Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ina tabbatar maka a maganar sanin siyasa da abubuwan da ake yi za su iya ja mutane da yawa 'yan siyasa su shiga cikin jam'iyyar da yake. Abinda muke mai fata da roƙon Allah, ƙudurori na alheri da ya sa gaba don 'yan Najeriya su samu sauƙi, a samu rayuwa mai kyau, Allah ya sa wannan guri ya cika. Magana ƙwarewa a siyasance ga Bola Ahmed Tinubu, to yana tabbatar maka a yanzu dai bai da na ɗaya a Najeriya, domin yau nike magana da kai yanzu nan kaga ɗan majalisar jiha ya fita na Kankara, wanda shine hito daga majalisa, daga karamar hukumar da ɗan takarar gwamnan PDP ya hito, ya koma jam'iyyar APC. A magana da nake da kai, babu sauran kujera ɗaya wadda ta rage a jihar Katsina zaɓaɓɓa ta jam'iyyar PDP. Ka san kuma ba haka nan ba.
Yanzu ha alfahari kuke nan?
Yau
ba adawa.
A'a, ba wai an ce ba adawa, ba a kashe adawa.
To ma'ana, to ai babu wata kujera ta ɗan adawa.
jam'iyya 18 ke akwai ai.
Babu kujera ta ɗan adawa wadda take a hannun yanzu.
Yau sai da kujera ake adawa.
Kusan tafi ƙarfi saboda za a riƙa
2015 jihar Katsina ba kujerar PDP ko ɗaya. Haka na shugabanci PDP shekara 8, ko kujerar kansila ba mu da ita.
To wannan ya kawo wannan ya kawo mun wata magana.
ba kujerar naɗi, ba kujerar
Kusan a tarihin Katsina kana ɗaya daga cikin waɗanda ake nunawa tun da ka shiga siyasa jam'iyyar PDP baka taɓa sauyawa ba tsawon shekarun nan, sai gashi yanzu ka bar jam'iyyar PDP ka koma APC. Wannan baka ɗan jin wani abu a zuciyarka haka in ka kalli tarihin baya?
Ai in na kalli tarihin baya, gode ma Allah nake. Dalili, tun da na shiga siyasa 1990, shekaru 35 kenan, ni ban taɓa canza jam'iyya ba. Na yi SDP, na yi NCP, na yi Zero Party, gashi ina PDP shekara 26. To amma abin da ke sa ina samun natsuwa, ai dama in akwai ne ake cewa an bari. To babu ma PDP yanzu, bare a ce an bar wani abu jam'iyya.
To muna tare da Honorable Salisu Yusuf Majigiri, dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Mashi da Dutse a jihar Katsina, wanda aka zaɓa a jam'iyyar PDP amma yanzu ya koma jam'iyyar APC. Honorable, kwatsam da kai da takwarorinka, dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Batsari Safana Dan Musa da kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Bakori da Danja, dukan kuna jam'iyyar PDP ne ko uku a nan jihar Katsina aka zaɓa, amma sai aka gan ku an karanto cewar kun koma jam'iyyar APC. Me zahi?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai, kamar yadda ka sani, al'ummar jihar Katsina musamman suka sani, ni na shiga jam'iyyar PDP tun daga 1998, wanda mu ne founding members.
Ku ne na farko.
Mu ne asalin farkon mutanen da suka rungumi jam'iyyar PDP a 1998, lokacin sojoji na kan mulki, wanda ina ɗaya daga cikin ciyamomi na mulki wanda aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a 1999, lokacin hukumar zaɓe ta ƙasa ita ke zaɓen ƙananan hukumomi. Wannan ne lokacin da na ci shugaban ƙaramar hukumar Mashi, kuma muka yi wata 6 ba a ma rantsar da mu ba, sai da aka gama zaɓuɓɓukan 'yan majalisar jiha a bayanmu, aka yi na tarayya, na sanatoci da na gwamna da na shugaban ƙasa. Sannan muka zama muna da zaɓaɓɓu tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa. Sannan aka fara rantsar da sahu-sahu shugaban ƙasa, gwamnoni, har zuwa mu shugabannin ƙananan hukumomi. Wanda tun wannan kati na wani 1998 na yi matsayi daban-daban a cikin jam'iyyar PDP, wanda daga wannan shugaban ƙaramar hukuma na tafi majalisar tarayya, wato assembly na shidda, a hijira ta 2007 zuwa 2011.
Tun a wancan lokacin?
Tun a wancan lokacin, lokacin babanmu, shugabanmu wanda ya rene mu, mariganyi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, wanda a ƙarƙashin shi ne dama muka fara siyasa tun lokacin SDP da NRC lokacin 1990. Mu ne kansiloli na farko a wannan lokaci. To Allah ya ji kan malam da gafara. Bayan na yi ɗan majalisar tarayya 2007 zuwa 2011, a 2011 kuma mai girma gwamnan Katsina na wannan lokacin, Barista Dr. Ibrahim Shehu Shema, ya bani shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, wanda na yi shekaru a guda 4 har zuwa 2015. Daga 2015 kuma Allah ya bani shugabancin jam'iyyar PDP ta jihar Katsina 2015, 2019 kuma na yi ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar nan ta PDP. Sannan 2022 zuwa da uku, sadda aka yi zaɓukan share fage, na yi takarar gwamna a jam'iyyar PDP, wanda ni na zo na biyu cikin mu huɗu da muka yi takarar gwamna a wannan lokacin. Daga nan kuma na tafi takarar majalisar tarayya, wanda a yau shi ta ce kujerar da nake a kai ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓan Mashi da Dutse a jihar Katsina. Kamar yadda ka gani, dama kujeru huɗu suka rage a jihar Katsina, wa'anda su ne zaɓaɓɓu na gwamnati a cikin wannan ainihin mulki da ake na yanzu. Akwai ni wanda nake wakiltar Mashi Dutse daga shiyar Daura. Akwai Ali Ilyasu Batsari, honorable, wanda ke wakiltar Batsari Safa na Dan Musa daga shiyar Katsina. Akwai Honorable Abdullahi Balaraba Dabai wanda ke wakiltar Bakori Danja, wanda ke shiyar Huntuwa.
Duk nan jihar Katsina.
A duka a nan jihar Katsina. To wannan mu ne 'yan majalisar tarayya da muka rage, wanda da mu shidda ne, shari'a kuma ta anshi kujeru guda uku, muka zama mu uku.
Bayan kammala zaɓen 2023.
Bayan kammala zaɓen 2023. So kamar yadda ka sani, al'amura na farko a cikin jam'iyyar PDP, kamar yadda na ba da dalilai na a majalisa, sun ta'azzara, an kai matsayin da kamar ciwo ne wanda ba mu ga maganin shi kusa-kusa ba.
Kamar ya ciwo a ina?
Yes, ciwo a mataki daban-daban, tun daga matakin ainihin sama, wato ƙasa baki ɗaya, ya zuwa matakin ainihin jiha. Shi ma da ciwo ne wanda a bayyane yake. Ciwon nan na tarayya ba sai an ce komi ba. Ita ba yadda za a ce shugabancin jam'iyya na ƙasa a kullum al'amari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na zama memba na NEC, wato NEC member na jam'iyyar PDP. Shekara ta 8 ina halartar taron PDP a matsayin NEC member. Na san yadda ake tafiyar da PDP a ƙololuwa a cikin tsari, amma an waye gari a yanzu yadda al'amura ke tafiya, muna ganin an samu wani irin cikas na gudanar da jam'iyyar PDP a mataki daban-daban. Kamar da na ce maka, wannan sha'ani na kotuna wanda za a ce yau baka ma san halattaccen sakataren jam'iyya na ƙasa ba.
To yanzu dai in muka dunkule a taƙaice dai, kusan rashin jituwa a cikin jam'iyya dai shine kusan makasudin barin ka wannan jam'iyya kenan.
yau wannan ya ce Yana ɗaya daga ciki, ba shi kaɗai ba ne.
To menene sauran?
Muhimmin abu bayan wannan, akwai fahimta da ke tsakanina da shi gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda. A iyakar fahimta ta da abin da ke a bayyana a ƙasa, mai girma gwamna yana yin abin da ya kamata a wannan jihar ta Katsina. Idan zai samu goyon bayan jama'a yadda ya kamata, a bashi haɗin kai ya aiwatar da ƙudurorin da yake da su yanzu, wanda ga shi nan ƙasa da shekara 2 an kawo shugaban ƙasa ya buɗe mahimman ayyuka a Katsina. Ayyukan nan na nan gari na ma kawai da gadan nan da hanyar nan ta Eastern Bypass da sauran wannan shiri da ya na taraktoci don raya noma a jihar Katsina. Ba hita karkara ba, mu muna cikin wanda za mu faɗi ma duniya yau daga Shargalle ka ka kama hanya ka ce kana so ka ga Ingawa, ka ga aikin da mai girma gwamnan Katsina yake.
To amma
sannan da tsare-tsare daban-daban wanda suka shafi ilimi har harkar tsaron nan, muna ganin iyaka ƙoƙarin da yake da abin da ya zo da shi na kama ma harkar tsaron nan. So tsakani ga Allah, yana cikin abin da muka aminta da shi mu duka cewa idan za a ba shi cikakken goyon baya da haɗin kai jihar nan, to muna tabbatar da ci gaban jihar nan kusa-kusan nan ba kaɗan ba ne. Ƙasa da shekara 2 ga abin da ya tabbata. So yana cikin dalilai manya-manya cewa lallai ya kamata mu haɗa kai, mu haɗa ƙarhi da ƙarhe, mu ba shi goyon baya, mu ga cewa jihar mu ta ci gaba.
To amma honorable, wasu na cewar inda jam'iyyar ku lafiya take zaune, Kowane irin ayyuka za a ce gwamnan jihar Katsina na yi, ba za ku koma ba, saboda a baya tunda akwai gwamnatin da ta yi ta adawa lokacin PDP, kuna zaune ana ma yadda kake so, baka ƙaura ba sai yanzu.
Eto, wannan shaci faɗi ne. Komi yana da lokacin shi da komi zanin da ake ɗora shi. Ba zan so in zurfafa wasu maganganu ba, saboda yanzu mulkin ake ba da kaiwa fagen siyasar ba. Amma lokacin da za mu hau drone, irin wannan tambayar da ka yi, to za mu yi maganganu wanda za su iya fayyace duk abin da kake tunani yana cikin duhu. Dalilin da na gaya maka wannan shine ko jam'iyyar PDP na da lahiya ko ba ta da lahiya, ita gaskiya ɗaya ce. Saboda ai ita Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Hidimar nan da gwamna yake ba cikin ɗaki yake yin ta ba. Mai girma gwamna duniya ya tara ya buɗe ayyukan nan. Yanzu in ka tafi mazaɓata ta Mashi Dutse, daga Shargalle na ce ma kama hanya, ai abin da ake koyo a ɗaki ko ba a tabbatar ba shine ake magana cewa rufa-rufa ne. So maganar jam'iyya ko da lahiyarta ko babu lahiyarta shine farko kai kishin al'ummarka.
Dama dai akwai niyya, ko da jam'iyyar da lahiya akwai niyya.
Yo, ina lahiyar ma? Ai ba ta da lahiya.
Ko da lahiya akwai niyya dama a bata.
Babu lahiya dama, sannan kuma ko da da lahiyai Mu mun za mu bata saboda Allah.
za a bata.
Dalili kau ba abin da ya fi jama'arka.
To
Ita siyasa da ake, ko mulkin siyasa ko kuma wace jam'iyya, gurin ta kawo gwamnati taima jama'a aiki.
To kayi maganar jama'ar ka a yankin da ka fito, a jam'iyyar PDP suka zaɓe ka, shin ka sanar da su cewa za ka koma APC?
Tabbas, ai su sun fi ni ma zakuwa in koma
Mashi da duk da yawon suka koma PDP APC.
Tabbas, ai dama ita wakilci yau a majalisar tarayya, ni Salisu Yusuf Majigiri ni kaɗai zan shiga zauren majalisa ina wakiltar Mashi Dutse. Duk wakilan da ya kamata a Mashi Dutse mai magana da su in ji ra'ayinsu na yi, don in ji menene suka yadda cewa wannan ita ce za ta taimaki ƙasar Mashi Dutse, jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Saboda idan aka samu fahimta da goyon baya, menene gurin ka duka? Al'umma ka ga cewa ƙasar ka ta ci gaba, al'ummar ka sun ci gaba da sauran duk abubuwan da za a yi na inganta rayuwar al'umma, ita ne kuma gwamnan nan ya sa gaba. Saboda haka maganar jam'iyya aini ba a jihar Katsina dai a yanzu ba wanda zai bani labarin jam'iyyar PDP, ko masassara take ko kansa ce ko typhoid fever ce cikin masassarar ma ko malaria, na fi kowa sani, kuma sun sani wanda ke faɗin kamar suna a PDP. A PDP dai ta aƙida mu ne muka yi ta da kuɗi da ba kuɗi, da mulki da ba mulki. Wannan duk wanda ke nan, wannan duk za ka zana. Sanata Yakubu Lado, ni na maido shi PDP, na bashi kati 2018. Sanata Babba Kaita, ni na maido shi PDP, ni na bashi kati, ni na rubuta sunan shi a rijistar ward ɗin shi ta Kankiya.
To gashi kuma ka tafi ka basu kuma.
In ka ce Dr. Mustapha A kowa sun wannan duk sun tafi. Ai ba wanda ke PDP nan kuma, sai dai akwai wanda ke ɗan riko cikin ukun da na zana. Amma da Dr. Mustapha da Sanata Babba Kaita ai duk sun kusan sun tafi.
To,
Wannan kuma kamar kana riƙe wani abu ne wanda bai zama lallai abin riko ba.
To tun sada ka ayyana fitarka daga jam'iyyar APC, wato jam'iyyar PDP zuwa APC, wasu na cewar kamar alkawarin tiket, ma'ana tikitin sake zaɓen ku a 2027, wato 2027 mai zuwa, ya sa kuka koma, an muku wannan alkawarin. Me gaskiyar aman?
To ai shi maganar zaɓe na Allah ne. Kar ka manta a jam'iyyar PDP na tsaya takara, amma a mazaɓata na samu ƙuri'u na 'yan jam'iyyar APC da PDP da NNPP da sauran jam'iyyu. Ai maganar tiket na takara, ni a tarihin takara ta ma ta majalisar tarayya a Mashi Dutse, ani ban taɓa takara ma da wani a cikin jam'iyya ba. In baka manta ba, na je majalisa 2007, ai ban yi takara da wani ba a cikin jam'iyya. 2011 na yi takarar majalisar tarayya a Mashi, ban yi takara da wani ba. Haka 2022 nan wannan wadda nake a kai, ban yi takara da wani a cikin jam'iyya ba.
To kana hasashen 2007 din ma haka za ta kama?
2007 ai ta wuce. A wai kayi maganar tikiti, saboda haka tikiti ba shine ba abin da ke muhimmi, al'ummarka. Menene alƙibla al'ummarka? Mulki na Allah ne, shi ke badawa ga wanda ya so karɓa lokacin da yake so. Rayuwarmu ma sai ta kai, after all ba mai iya baka mulki, amma abin da ke da muhimmanci, me kasa gaba don al'ummarka ba don kanka ba.
Wasu na ganin kamar tarihin ko kuma tasirin farin jinin shugaban kasa Bola Tinubu yasa ake ta tururo shiga APC, wasu kuma na ganin ku masu shiga kamar kashin kanku yasa buƙatar kashin kanku ce.
Kai me za ka rarrabe tsakanin wannan?
To, ni dai abin da na sani, shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu, babu wani ɗan siyasa a raye yanzu a Najeriya da zai gaya mashi menene adawa, domin shi ne gwamna shi ɗaya tilo da ya tsaya ya ja da gwamnatin tarayya wadda ba tashi ba. Lokacin mu ne yan PDP muke da gwamnatin tarayya, shi kuma yana gwamna a Lagos. Shekarun nan 8 ba gwagwarmayar da ba a yi ba, ya tsaya gam, kaga ya san menene adawa. Sannan da ya gama ya zama party leader, ko in ce shugaba a cikin jam'iyyar da yake wadda ba ta PDP ba. Ya ta gwagwarmaya wajen gwamnati har suka kafa gwamnati a 2015, kuma aka shekara 8. Ka san tarihi kuma yadda muna PDP muna hangen yadda ya gwagwarmaya a cikin jam'iyyar APC kafin ya zama ɗan takara shugaban ƙasa, har ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, har ya ci shugaban ƙasa a Najeriya. Saboda haka shugaba Bola Ahmed Tinubu, ina tabbatar maka a maganar sanin siyasa da abubuwan da ake yi za su iya ja mutane da yawa 'yan siyasa su shiga cikin jam'iyyar da yake. Abinda muke mai fata da roƙon Allah, ƙudurori na alheri da ya sa gaba don 'yan Najeriya su samu sauƙi, a samu rayuwa mai kyau, Allah ya sa wannan guri ya cika. Kowa ya sani dama akwai abubuwan da rana ɗaya ba za su yiwu ba. So amma fatanmu Allah ya kawo wannan abubuwa cikin gaugawa a samu sawaba. Amma magana ƙwarewa a siyasance ga Bola Ahmed Tinubu, to yana tabbatar maka a yanzu dai bai da na ɗaya a Najeriya. Domin yau nike magana da kai yanzu nan kaga ɗan majalisar jiha ya fita na Kankara, wanda shine hito daga majalisa, daga karamar hukumar da ɗan takarar gwamnan PDP ya hito, ya koma jam'iyyar APC. A magana da nake da kai babu sauran kujera ɗaya wadda ta rage a jihar Katsina zaɓaɓɓa ta jam'iyyar PDP. Ka san kuma ba haka nan ba.
Yanzu ha alfahari kuke nan?
Yau
ba adawa.
A'a, ba wai an ce ba adawa, ba a kashe adawa.
To ma'ana to ai babu wata kujera ta ɗan adawa.
jam'iyya 18 ke akwai ai.
Babu kujera ta ɗan adawa wadda take a hannun yanzu.
Yau sai da kujera ake adawa.
Kusan tafi ƙarfi saboda za a riƙa
2015 jihar Katsina ba kujerar PDP ko ɗaya. Haka na shugabanci PDP shekara 8, ko kujerar kansila ba mu da ita.
To wannan ya kawo wannan ya kawo mun wata magana.
ba kujerar naɗi, ba kujerar
Kusan a tarihin Katsina kana ɗaya daga cikin waɗanda ake nunawa tun da ka shiga siyasa jam'iyyar PDP baka taɓa sauyawa ba tsawon shekarun nan, sai gashi yanzu ka bar jam'iyyar PDP ka koma APC. Wannan baka ɗan jin wani abu a zuciyarka haka in ka kalli tarihin baya?
Ai in na kalli tarihin baya, gode ma Allah nake. Dalili, tun da na shiga siyasa 1990, shekaru 35 kenan, ni ban taɓa canza jam'iyya ba. Na yi SDP, na yi NCP, na yi Zero Party, gashi ina PDP shekara 26. To amma abin da ke sa ina samun natsuwa, ai dama in akwai ne ake cewa an bari. To babu ma PDP yanzu bare a ce an bar wani abu jam'iyya. Dalili, yanayin da aka sa A yanayin da aka sa ta, ai shugabanci shine magana.
ba PDP a jihar ba PDP yanzu? Yanzu babu shugabanci.
Ina shugabancin yanzu? In ka ɗauki a jihar Katsina, abin da muka ce ai ma PDP, ni ina ciki, Babba kai tana ciki, Siraja Aminu na ciki, Dr. Mustapha na ciki, Shehu Inuwa na ciki, Ahmed Aminu Yar'adua na ciki, da sauran ma jama'a da yawa da wanda ba zan iya zana ba. Duka wa'annan da nake gaya maka, Congress aka yi zaɓen jam'iyya na cikin gida na shugabannin jam'iyya, babu wanda ya san ward chairman ɗin shi. Na farko ba takara, form ɗaya ne a ba da, wanda ake so a ba da aka bashi. So ina so ka gane, in akwai irin shugabancin jam'iyya, jam'iyya na haɗe, to dama dama ma ka ce akwai jam'iyya. Amma yanzu completely jam'iyya ce da kunkune a aljihu gidan wani wanda ya iya cinikar da ita a farashin da yake so.
To amma wannan zargi ne kake, honorable, zargi ne kake.
wanda Ban ce wani ba.
Domin ai ai kusan duk maganar da kake yanzu ka faɗuwa ne, ka faɗuwa ne, an yi congress ba a dama da su ba.
ban ce ga sunan wani ba. Ban ce sunan wani mutum ba.
To kusan jam'iyyar na rahotanni sun nuna akwai Yawanci waɗanda suke mata hidima, suke abubuwa, suke taimaka ma 'yan jam'iyya da magoya baya, waɗanda ku ba ku yasa ko da aka zo wannan zaɓukan fidda gwani na shugabannin jam'iyya suka mara musu baya, suka zaɓe su, suka tsaya shugabanci.
Ai ba gaskiya ba ne. Ai duk wanda ya ce maka yana ma jam'iyya hidima, ya faɗi ne kila dan kai ke kusa da shi. Mu a gabanmu ba mu iya cewa yana ma jam'iyya hidima, dan mun riƙe ta sadda bai ma shigo cikin jam'iyyar ba.
To amma za ka ga ana ta nuna a kafafen watsa labaru ya yi hidima kaza da azumi, ya yi hidima kaza da azumi.
Ai hira ce. Ai ka san mu mun yi wani abu ɗaya, mun yi kara. Idan ɗan jam'iyyar mu ya hito ya ce yau doki gare, kila ko kaza bai da ita, sai mu ƙyale saboda cikin jam'iyyar mu yake, kada mu tona mai asiri. Amma iyaka gaskiyar lamari, babu mutum ɗaya da ke iya riƙon jam'iyya ko da ta warce, bare ta jiha. Ai mu mun riƙe ta mun gani, ba maganar kuɗi ba ne. 2015, 16, 17, wanda kake ma hasashen bai shigo PDP ba, ko muke riƙe da ita, ko ba abin da muka kasa yi, yana ina a lokacin? Saboda haka iyakar gaskiyar lamari ita ce lokaci zai za a san buri a sangata, domin duk wani abubuwan da ake da ai yanzu sun ƙaura, kan mage ya waye. Duk wani wanda ake ba labari da burga, ai hedikwatar jam'iyyar PDP ta jiha ba tana nan ba? Me ya kawo foundation ɗinta? Duk wanda kake magana bai san yadda aka kawo bulo ɗaya ba kafin ta zama yadda ta zama. Saboda haka mu mun gina, masu rusa kuma na aikin rusawa. Shi yasa na ce maka ai babu abin ne. Da akwai jam'iyya a matsayin jam'iyya da shugabancinta, kowa ya san motsinta, da ba haka ba.
Honorable, masana harkokin siyasa, masharhanta na ganin babban zunubin da ɗan siyasa zai aikata shine a zaɓe shi a wata jam'iyya ya bar wannan jam'iyya ya koma wata.
Yayin akwai ta, kila ka san zunubi ma mataki-mataki ne. Akwai ɗan ƙaramin zunubi, akwai babban zunubi. Haka mataki-mataki ya danganta daga irin laifin da kai. Yau jam'iyyar nan ina gaya maka halin da take ciki, ba ma wai ta rene ka ba kai ka tsaya, a'a, ɗanta ma kama take a kore. A'a, ai mun ga yadda aka yi ma Dr. Ibrahim Shehu Shema. Tun 1999 yake ɗan PDP, ya yi Attorney General ƙarƙashin Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi. Ya zo ya yi Deputy National Chairman, mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa wanda ya wakilci arewacin Najeriya. Ya zo ya yi gwamna shekara 8, amma aka waye gari bayan zaɓen 2023 kawai wai aka ayyana cewa da shi da EXCO tun daga ward zuwa jiha wai an rushe su daga sama, wanda tenuwar su bata kare ba, shi kuma an dakatar da shi. Wani irin abu ne haka nan? Ka ɗauki gora da kanka ka rusa gidan da wasu suka gina. Wanda ya rusa ba shi ya gina ba, mu muka gina gidan. Dan ginin PDP a jihar Katsina kowa san suwa suka gina ta. Amma wanda ya zo ya rusa shi fa ba da shi ma aka yi ginin ba. Kamar yadda yanzu yake shiga zauren taya mitin bai sai da aka yi ginin ɗakin ba.
Wasu na ganin koma ku APC nan gaba, masu sharhi kan siyasa na hasashen akwai ƙalubale in ta cika ta cika ta tumbatse, to za a iya samun matsala ta fashe, a samu rigingimu a ciki, musamman in zaɓe ya matsu.
Ba wani rigingimu. Ai ita jam'iyya abin da take nema kullun jama'a. Duk cikar da APC za ta yi, PDP ta taba irin wannan cikai. Saboda haka maganar jam'iyya, ai ka ɗauki tarihin wasu ƙasashe. Yanzu in ka je China kana cewa akwai jam'iyyar siyasa wata? Za ka ce akwai wata jam'iyyar siyasa? Amma me ake yi? Ci gaba ƙasar ke yau duk duniya sai dai a ƙi fitowa a faɗi. China ita ce farko. Duk inda ka je duniyar nan China, China, China. Ƙasar nan ma duk abin da ka gani China, China da sauransu. Amma ba kwaramniyar siyasa suke ba. Idan jam'iyyar APC za ta ɗauki jama'a a samu fahimtar juna, a gina ƙasa, jama'a su samu sauƙi, me laifi? Ai jam'iyyu 18 ke akwai ko? Waye hana 17 mutum ya ce ga wani abu wanda ba daidai ba in ya gani? Ba wai 17 ba da ke waje, ko a cikin jam'iyyar APC ai ba a ce ba a faɗin abin da ke daidai ba ko ba a ba da shawara. Ai ci gaban al'umma ake so. Ita siyasa don jama'a ake yi, don ci gabansu da inganta rayuwarsu, ba don a ce wane kaza wane ka wannan nasara ita ake nema. Kuma a nan jihar Katsina shirye muke, ka ce kullum mu ce ma in dai tarihin siyasa musamman PDP, da mu aka kyankyashe ta, da mu aka rene ta, da mu ta zama yadda ta zama, kuma wasu suka zo yanzu suka ɗauki gunduma ko in ce guduma kala-kala suka rusa ta. Saboda haka a yanzu ba wai kayi bari ba ne a kan laihi, a'a yanzu halarci ne ya zo, lada za mu samu mu da muka bari, ba zunubi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.